يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, a wannan shiri namu mai taken ibada da hukunci. A yau cikin yardar Allah da iyawarsa za mu karkata akalan shirin namu ne don yin bayani game da abin da ya shafi salloli na nafila. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta mana waɗansu nau'ikan ibada. Wasu daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya ƙayyade su da lokaci na musamman, kamar aikin hajji, kamar salloli guda biyar. Wasu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su duk lokacin da dama ta samu a yi su, kamar zakka kenan. To a yau cikin yardar Allah da iyawarsa, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi bayani bakin gwargwado game da abin da ya shafi sallah ta nafila, ko kuma ka ce sallah ta taɗawu'i. Menene hikima da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana sallah ta nafila ko kuma sallah ta taɗawu'i? Amsa a nan shine, kamar yadda masu saurare da masu kallo na suka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin halicce mu kuma ya sanya mu mutane mabambanta, tun daga ƙira halittarmu, haka nan mu'amalarmu, haka nan imaninmu. Wani ya fi wani ƙarfin imani, wani yana da raunin imani, wani Allah maɗaukin sarki ya mishi kuzarin kula da ibada 100%, wani kuma yana da ainihin tawaya da naƙasa a wannan babin. Shi yasa aka samu cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ba ni labari game da abin da ya shafi addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mishi bayanin shika-shikan musulunci guda biyar. Ya ce to shi ko ya ɗauki alkawari ba zai ƙara akan wannan abin da aka faɗa ba, kun ba zai rage ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda yake so ya ga ɗan aljanna to ya kalli wannan mutumin. Wannan me yake so ya nuna maka? Wannan sahabin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da ƙarfin imani, salloli guda biyar zai kiyaye su a kan lokutansu, zai yi su yadda ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu. Mu kuwa ba imaninmu bai kai irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kamar yadda su kansu sahabban wasu daga ciki sun fi wasu ƙarfin imani. To shi sa Allah madaukakin sarki ya shar'anta sallan nafila. Na daga cikin hikimar shar'anta sallan nafila ko kuma duk wata ibada ta nafila shine dan ta cike wato giɓin da farilla bata cike ba. Alal misali, Allah madaukakin sarki ya farlanta azumin watan Ramadana, sa'an nan ya zo ya shar'anta azumin nafila. Allah madaukakin sarki ya farlanta aikin hajji, sa'an nan ya zo ya shar'anta yin ainihin aikin hajji na nafila. Wato hajjatul Islam, aikin hajji na farko shine wanda yake na dole. Duk wani aikin hajji da zai biyo baya zai zama nafila ne. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya farlanta mana salloli guda biyar, sa'an nan ya shar'anta mana salloli na ainihin nafila. Hikima a nan shine don idan an sami gibi a ainihin farilla to sai nafila ta cika. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Baqara yana cewa wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah ta'ala ya san shi. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku dinga yin guzuri, ku yi guzuri. Guzuri wani iri? Guzuri don zuwa lahira.
Kamar yadda muka sani a gidan duniya, idan mutum zai yi tafiya zuwa aikin hajji yakan tanaji guzuri. Idan mutum zai yi tafiya zuwa wani gari wanda ba garinsu ba, yakan yi ƙoƙarin ya tanaji guzuri don abin da zai kai ya kawo. To haka ita ma lahira, ba a zuwa lahira hannu fanko, hannu biyu babu komai a tare da shi. A'a, guzuri ake yi. Sai Allah ta'ala ya ce fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri shine jin tsoron Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da tsoronka kamar yadda muke roƙonka ka azurta mu da ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce wattaquni, ku ji tsorona, ya ulil albab, ya kuma abota hankula. Waɗannan ayoyi da makamantan irinsu suna kwaɗaitar da mu ayyukan alkhairi da yawaita ayyukan alkhairi da sabunta ayyukan alkhairi. Idan mun yi wannan kallon, mu yi wancan kalan. Yan uwa musulmi masu kallo na da saurare na, kamar yadda na faɗa, a yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan sallolin nafila. Zan so in fara shirin nawa da ainihin bayani game da abin da ya shafi nau'ikan salloli na nafila. Domin sau da yawa wani idan aka ce sallar nafila yakan fahimci sallar nafila kamar yadda aka ambace ta. To ya kamata mu samu ƙarin ilimi cewa sallolin nafila suna da nau'ika nau'ika har nau'i 10. Akwai wata nafila take da alaƙa da wani abu, akwai nafilar da ba ta da alaƙa da wani abu. Amma a dunkule idan muka ce sallar nafila, sallar nafila tana nufin duk wata sallah wacce ba sallolin farilla guda biyar ba, wato asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, kuma ba sallar juma'a ba. To duk sallar da ba sallar na farilla guda biyar ba, ba sallar juma'a ba, sunanta ainihin sallah ta nafila. To ita wannan sallah ta nafila ita ce muka ce ta kasu kashi 10, ko kuma nau'ika ne nau'ika har nau'i 10. Nau'i na farko a cikin sallolin nafila, akwai sallah ta nafila wacce Allah madaukakin sarki ya shar'anta ta a yi ta a jam'i. Nafila ce za a yi ta a jam'i, domin mun sani al'aslu, asli shine sallar farilla ita ce ake yin ta a jam'i. To a cikin sallolin nafila akwai sallar da ake yin ta a jam'i, kamar wace sallah? Ka salati tarawih, kamar sallar tarawih. Sallar tarawih ita ce sallar asham, sallar nan da ake a watan Ramadana bayan liman ya gama sallar isha'i, al'umman musulmi zaka ga suna raya masallatai suna yin nafilfili a cikin jam'i. To ita wannan sallah ta nafila ce, amma an shar'anta ta a yi ta a jam'i. Kaman salatul istisqa, sallar roƙon ruwa. Mutum ba zai tafi shi kadai ya sallar roƙon ruwa ba. Allah madaukakin sarki ya shar'anta sallar roƙar juma'a, wato sallar roƙon ruwa ne jama'i, wato a yi ta tare da jama'a. Wal kusuf ko kuma al khusuf, sallar kisfewar rana ko kuma sallar kisfewar wata. Duk waɗannan salloli ne na nafila, amma Allah ta'ala ya shar'anta su a yi su a ainihin jam'i. Wal idaini, da kuma sallar idi guda biyu. Kaga ashe da za a tambaye ka a ce wace sallah ce ta nafila wacce aka shar'anta ta a yi ta a cikin jam'i, za ka ce su ne salloli guda huɗu ko kuma salloli guda biyar. Idan ka ce guda huɗu, sai ka ce sallar tarawihi ko kuma sallar roƙon ruwa ko kuma sallar kisfewar rana ko kuma sallar idaini, sallar idi, ƙaramar sallah ko babbar sallah. Idan wasu malamai sun yi ƙoƙarin bambancewa tsakanin kisfewar rana da kisfewar wata, wasu suka ce idan aka ce alkusufu shine na rana, alkhusufu shine na wata. Wasu suka ce kowanne in aka faɗa ana nufin ɗayan biyu, ko dai ya zama kisfewar rana ko kuma kisfewar wata. Waɗannan su ne salloli nau'i guda huɗu ko biyar idan ka bambance tsakanin na kisfewar rana da wata kenan, wanda Allah madaukakin sarki ya shar'anta su a yi su a ainihin jam'i. Kaga nau'i na farko kenan, sallah ta nafila wacce ake yin ta a cikin jam'i. Akwai kuma sallah ta nafila wacce ba a shar'anta ta a yi ta a jam'i ba. Kamar wace sallah? Kamar salatul istikhara. Mecece salatul istikhara? A lokacin da muka yi darussa game da abin da ya shafi addu'o'i, mun yi bayani akan ainihin al-istikhara.
Wato baiwa Allah madaukakin sarki zaɓi a lokacin da wata buƙata ta taso maka. Alal misali, Allah madaukakin sarki ya baka wadata, kana da kuɗi, sai kana tunanin in sai mota ne ko in sai gida, ko kuma ka tashi yin aure, in nemi 'yan gidan malam wane ne in aura ko in nemi 'yan gidan malam wane ne in aura. Cikin mata guda biyu kana so ka aure ɗaya daga ciki tsakanin Aisha da Hafsa ko kuma Aisha da Khadija. To sai ka baiwa Allah madaukakin sarki zaɓi, ka yi sallah nafila raka'a biyu kai kaɗai ba tare da jam'i ba, ka yi wannan addu'a wacce muka ambata a darussanmu da su gabata, Allahumma inna nastakhiruka, addu'a ce mai tsawo da take mun riga mun yi bayani a darussan da su gabata bakin gwargwado. Don haka akwai sallah ta nafila wacce ba a shar'anta ta a yi ta a cikin jam'i ba. Idan aka ce ka ba da misali, za ka iya ba da misali da ainihin sallar istikhara. Cikin sallolin nafila akwai sallolin da sukan biyo sallar farilla, waɗanda ake ce musu arrawatib, wato salloli ratibai wanda sukan biyo gabanin sallar azhar ko kuma bayan sallar azhar, ko gabanin sallar la'asar ko bayan magriba, ko gabanin magriba, ko kuma gabanin isha'i ko kuma bayan isha'i. Ma'ana waɗannan salloli ana yin su ne suna da alaƙa da sallar farilla, ko gabanin sallar farilla ko kuma bayan sallar farilla. Shi yasa Bahaushe, shi yasa malaman fiqh suke kiran su ainihin as-sunan rawatib, wato sunnoni ne ratibai waɗanda suke ga sunan a jere bayan sallar farilla sai ainihin sallar nafila, ko kuma gabanin sallar farilla a yi sallar nafila. Da haka ita wannan sallah tana da alaƙa ne da wata sallah ta farilla. Misali, rakatan alfajiri ba zai ke rakatan alfajiri bayan magriba ba, kamar yadda ba zai yi ka yi ta bayan isha'i ba, sai tana da alaƙa ne da sallah asubahi. Kamar nafila da ake yi gabanin azhar, ita wannan nafila ana yin ta ne don a yi wani shimfiɗa sharan fage gabanin a yi sallah azhar, ko kuma bayan an yi sallah azhar sai a bi ta da aikin alkhairi da wata nafila. Don haka akwai salloli na nafila waɗanda suke da alaƙa da ainihin sallolin farilla. Wa minha ma laysa bitabi'in, akwai kuma wasu sallolin waɗanda su kuma ba sa bibiyar wata sallah, su suna cin gashin kansu ne. Kamar wace sallah? Kamar sallar walha. Kaga sallar walha ba ta da alaƙa da asubahi, kamar yadda ba ta da alaƙa da azahar. Ita tana faruwa ne, lokacinta yana aukuwa ne bayan asuba ta yi bankwana, gabanin azahar ta zo. Don haka a cikin sallar nafilfili akwai masu cin gashin kansu, ba su da alaƙa da wata sallah ta farilla, shine kamar sallar walha ko kuma salatu duha wacce ainihin muka yi bayani a kanta. Ita sallar duha insha Allah za mu zo mu bayani filla-filla a kanta. Mafi karancinta shine raka'a biyu, wasu malaman suka ce raka'a huɗu, mafi yawancinta kuma shine raka'a takwas. Ba a yi ta wuce ainihin raka'a takwas. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya gafarta mana, ya azurta mu da ainihin yi mishi da'a da biyayya dare da rini. Bayan haka, wannan mu ambaci nau'i huɗu kenan cikin nau'o'ikan ainihin sallolin nafila. Nau'i na biyar, akwai sallar nafila wacce take tana da lokaci na musamman. Kamar wace sallah? Kamar sallar tahajjudi. Ba za ka yi sallah bayan azahar ba, ko gabanin azahar, ko gabanin la'asar, ka kira shi da tahajjudi. A'a, ita tahajjudi, sallar tahajjudi tana afkuwa ne, tana ingantuwa ne, ko kuma ana kiranta da wannan sunan ne idan aka yi ta bayan sallar isha'i, wato bayan dare yayi, musamman idan dare ya tsala. Allah madaukakin sarki yana cewa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wani gurin Allah madaukakin sarki ya ce kanu qalilan minal layli ma yahja'una. Ayan mu ta farko Allah ya ce wa minal layli, daga cikin dare, wani yanki na dare, fatahajjad bihi nafilatan laka, ka samu kai wata sallah ta nafila. Duk da dai Ita at-tahajjudi bai takaitu a ainihin sallar nafila ba. Idan kai karatu alkur'ani ai yana kiran shi tahajjudi, idan kai zikiri ana iya kiran shi tahajjudi, in kai wani aiki na ibada ana iya kiran shi tahajjudi. Amma dai mafi yawanci malaman fuqaha'u sun fi kiran sallar dare da tahajjudi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce nafilatan laka, wato wani ƙari ne gare ka bayan ayyukanka na farilla. To ita sallar tahajjudi, sallar dare, to ƙari ne. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, tabbas ana kyautar zaton Allah madaukakin sarki ya tsaye da kai a ranar tashin alkiyama a wani guri wanda yake abin godiya. Muna roƙonka ya Allah madaukakin sarki ka azurta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan matsayi mai daraja, maqaman mahmuda. Mu kuma ya Allah muna roƙonka ka sa muna daga cikin wanda farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, angon Aisha, zai ainihin cece mu a ranar tashi alkiyama, yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim, ranar da ainihin dukiya da 'ya'ya ba sa amfani sai wanda ya je ma Allah da ainihin kyakkyawan zuciya da aƙida kyakkyawa. Ya Allah ka datar da mu duniya da lahira. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi bayani, a cikin sallolin na filfili akwai sallolin da ba su da alaƙa da lokaci. Mun ce sallar tahajjudi tana da lokaci, shine da daddare ko? To akwai wacce ba ta da ainihin lokaci na musamman, kan nawafil al-mutlaqa, kamar nafila kawai sakakkiya haka kawai yanzu nan kayi alwala ka shiga masallaci kai nafila gabanin azhar ne ko kuma bayan sallah azhar. Ita wannan ba ta da lokaci, in kaga dama ka yi ta gabanin azhar, in kaga dama ka yi ta bayan azhar, babu laifi, ko kuma ka yi tsakanin magariba da isha'i. Amma kada yan uwa masu saurare na da kallo na su manta su hada wannan nafilar da ainihin sunan rawatib. Sunan rawatib rako'i ne sanannu, raka'a 12 ne ake so ka yi su a yini ko kuma cikin dare. Hakanan a cikin salloli na nafila akwai ainihin sallolin da suke da alaƙa da wani sababi, wani dalili yake sa a yi su, wani dalili yake sa a yi su. Kamar me? Ka tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. Ana so idan ka shiga masallaci kar ka zauna sai ka yi nafila raka'a biyu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli raka'ataini. Idan ɗayanku ya shiga masallaci kada ya sake ya zauna sai yayi nafila raka'a biyu. Kaga ita wannan sallar menene yasa ka yi ta? Sababi, dalilin da yasa ka yi ta shine saboda ka shigo masallaci. Ko da ka yi waɗancan nafilfili raka'a 12 da ake so ka yi sa yini, idan ka yi wannan biyun to ba su da alaka da waɗancan guda biyun, wato waɗancan 12n wani dalili ne yasa aka yi su. Wa raka'atai wudu, da kuma nafila da ake raka'a biyu bayan gama alwala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye sa babban sahabin shi mai suna Bilal ibn Abi Rabah, Allah madaukin sarki ya kara mishi yadda, mai kiran sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, ya Bilal, wani aikin ibada kake yi na ji takun sawunka a aljanna? Na shiga aljanna, in na taka na yi gaba sai in ji alamar ana bina, da na juya sai na ga Bilal ne. Wani aiki kake yi? Sai Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu ya ce, na kasance ba na yin alwala face na bi alwalar da ainihin nafila raka'a biyu. Kaga yanzu ita kuma sallar da ake bayan alwala menene sababinta? Sababinta shine alwalar. Inda babu alwalar ba za a yi ta ba. Allah madaukin sarki ya dace da mu. Akwai kuma salloli, wannan shine nau'i na tara, waɗanda su ba su da alaka da wani sababi, haka kawai kaga dama ka yi su, ba masallaci ka shiga ba, ba alwala kai ba, dama can kana da alwala ka, haka nan kawai ka shiga cikin gida sai ka ga kai barin tashi kawai in yi nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu. Kaga wannan babu wani sababi, domin shigowa cikin gida baya cikin sunna dan ka shigo cikin gida kai nafila, ko kuma dan ka shigo ɗakin kai nafila. Kaga dama kai, in kaga dama kar kai. Da haka wannan shine nau'i na tara cikin nau'ikan ainihin sallolin nafilfili. Sai nau'i na 10, wanda kuma shine cikon nau'ikan sallolin nafila kamar yadda muka ambata a farkon wannan shirin namu, shine wanda sallah ce ta nafila amma ba ta da ƙarfi. An so ka yi ta amma kuma ba a kwaɗaitar da kai kwaɗaitarwa mai tsanani ba.
Kamar sallar witiri, kaga sallar witiri ana so ka yi ta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar kuma ya faɗi romanta da falalarta. To akwai sallar da ake so ka yi amma ita ba ta da ƙarfi kamar sallar witiri. Kamar wata sallah? Kamar nafilar da ake yi gabanin sallar magariba. Ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi ingantacce, manzo Allah yana cewa sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. Manzo Allah ya ce ku yi nafila gabanin sallar magariba, ku yi nafila gabanin sallar magariba, ku yi nafila gabanin sallar magariba. Da ƙarshe sai ya ce liman sha'a, ga wanda ya so. Kaga wannan sallah ce ta nafila kuma ana so ka yi ta, amma ba a bata ƙarfi kaman ƙarfin witiri ba. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ƴan uwa musulmi, waɗannan nafilfili da muka ambata da waɗannan za mu ambata a darussanmu na gaba, falalar Allah madaukin sarki ce wadda ya yi ta gabayi. Bi ma'ana Allah madaukin sarki ya farlanta maka salloli guda biyar. A matsayinka na ɗan adam akwai ajizanci, akwai gazawa, ba dole ba ne ka iya kawo su yadda ya kamata. To sai Allah madaukin sarki ya ainihin shar'anta maka nafilfili, domin idan farilla ta na ƙasa to sai nafila ta cika. Kamar mai aikin albashi ne, kakan ga ana yanka maka albashi dubu kaza a wata, sai kuma a yanka maka allowances, wanda akwai wasu bukatu da za su dinga faɗo maka ba sa cikin tsari. To waɗannan allowances ɗin su za su taimaka maka wajen miya gurbin abin da ya faɗo maka wanda baya cikin tsarinka na albashi. Wannan misali ne na ba da ga halinmu na rayuwa don in ɗan matso mana, in ƙara kusanto mana da bayanin akan abin da ya shafi nafila na a fahimce shi da kyau. Da haka yan uwa musulmi, falla ce ta Allah madaukakin sarki ya ainihin yi ma bayinsa don su samu su cige gurbin abin da yana ƙasa a cikin farilla. Domin ya tabbata cikin hadithi ingantacce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan kiyama ta tsayu aka zo hisabi, idan aka ga aikin bawa ya na ƙasa, sai Allah madaukakin sarki ya ce mala'iku ku duba ko yana da nafilfili. Idan akwai nafilfili sai su ainihin toshe mishi ainihin guraben da ya na ƙasa. To kaga anan da mutum zai je lahira baya nafilfili, me kake tsammani? Dole idan shi na fata, saboda dole a samu tawaya, a samu na ƙasa. Sa'an nan haka nan nau'anta da'a da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ya shar'anta farilla, ya shar'anta nafila. Don mene? Ya ɗaga darajar bayi. Domin lokacin da na fika kiyaye sallar farilla, sa'an nan kuma aka same ni na fika ina da ƙari da nafila, to idan aka je lahira daraja ta da kai ba za ta zama ɗaya ba. Haka abin yake aksi, da za a ce da ni da kai muna kiyaye sallar farilla gaba ɗaya, amma kuma kai kafi ni kiyaye nafilfili, kana da wata daraja wacce ta fitawa. Sa'annan waɗannan nafilfili Allah madaukakin sarki ya shar'anta su ne bayan ɗaga darajar bawa da kuma kankare mishi zunubai. Idan mutum ya zama yana yawaita nafilfili, to waɗannan nafilfilin za su ainihin kankare mishi zunuban shi, sa'annan kuma za su ainihin dinga ninninka mishi lada. Allah madaukakin sarki zai dinga ninninka mishi ainihin ladaddajin ibadun shi. Walillahi alhamdu wal minna. Da haka yan uwa musulmi, a nan nake so in jawo hankulanmu, mu yi ƙoƙari mu dinga kiyaye sallolin farilla waɗanda suke babu wani abu wanda Allah madaukakin sarki yake son ya ga bawa ya dage a kai kamar abin da Allah madaukakin sarki ya farlanta mishi. Babu wani abu da za ka yi wanda ya kai sallar farilla, kamar da mun yi waɗannan bayanan a darussanmu da ya gabata. Da za ka kwana kana nafila, idan kana wulaƙanta sallar farilla, to ka yi gwari ta bakin Bahaushe, ka yi asara. A nan ne nake so in yi nasiha ga 'yan uwana waɗanda suke raye dararren watan Ramadan suna yin tahajjudi. Sai ga mutum tun ƙarfe 1 ta masallaci ana sallar tahajjudi da shi, a karanta izifi 5, izifi 6 da shi, a yi salloli, a yi nafilfili, a yi kuka, a yi addu'a. Kash, abin takaici kuma sai ya koma gida, sai ya kwance shi bacci ya kwashe shi yarsa sallah asubahi. To ina mai tabbatar maka, mutumin da ya kwana yana bacci ya yi sallah asubahi a cikin jam'i ya fi kalada a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya sallah asubahi to yana cikin fahuwa fi zimmatillah, yana cikin wata kariya da kulawa ta Allah Maɗaukakin sarki. Kar ka sake ka taɓa wanda ya sallah asubahi a cikin jami'i. To da haka idan ka zama kana kiyaye sallolin farilla guda biyar, to alhamdulillahi ka samu. Yanzu me rage? Sallar nafilfili. Sai dai abin takaici a yau mafi yawancin matasa irina Da waɗanda suke gaba da ni a shekaru kaɗan da waɗanda suke ƙasa da ni a shekaru, za ka ga muna wulaƙantar da sallar na filfili, sai wanda Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Hasali ma akwai wasu salloli da kusan an yafe su, an bar matsofaffi. Kamar wace sallah? Sallar walha. Za ka ga tsohuwa ko dattijo zai yi wahala lokacin walha ya yi bai yi ba, amma matasa a yau mun rasa wannan alkhairi. To wannan ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari mu yawaita, ya zama muna zuwa masallaci da wuri, mu yi nafila gabanin sallah azhar, a yi sallah azhar da mu, kun mu yi nafila bayan sallah azhar. Insha Allah a darasi na gaba za mu zo mu yi bayani filla filla akan waɗannan nafilfili. Yanzu mun kawo su ne a dunkule, nau'ikan su kala daban-daban har kala 10. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta min, ya gafarta muku, ya ɗaga daraja ta, ya ɗaga darajar ku, ya gafarta ma iyayena, ya gafarta ma iyayenku. Kamar yadda nake roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara sa albarka a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, da ma'aikatanta da duk waɗanda suke ba da gudunmawa tun daga sama har ƙasa. Allah madaukakin sarki ya sa waɗannan ayyuka da muke yi a cikin mizanin ayyukanmu na kware, kuma Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da iyayenmu da malamanmu da masoyanmu da zuri'anmu a cikin jannatun na'im, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa mu da ku a cikin alkhairi. Zan takaita a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.